Salamu alaikum. Za mu shiga respiration na biyar kenan, a inda za mu duba cellular ko internal tissue respiration. Ma'ana respiration na cikin jiki ko internal. Shi ana define ɗinsa shi cellular respiration as the oxidation of food substance in the cells, musamman mitochondria, to release energy ko ATP for work. Abin da yake faruwa shine idan mutum ya ci abinci, kamar misali glucose, sai ya haɗu da oxygen su yi reaction, sai su samar da carbon oxide da water da kuma energy ɗin, wanda muka ce dama sinadari ne da ake kiransa ATP. Ka ɗauka kaman wani abu ne kaman fetur haka da injina suke amfani da shi. To wannan ATP ɗin shi ne wato halittu suke amfani da shi su samu kuzari na energy da sauransu haka. So akwai nau'o'i biyu na shi wannan internal ko cellular respiration ɗin. Akwai aerobic respiration. Shi aerobic respiration shine respiration ɗin da yake buƙatar oxygen, wanda ake da shi ake amfani a yi oxidizing ɗin glucose misali, ya samar da carbon oxide da water. Yawanci halittu masu rai sun fi amfani da wannan respiration ɗin. Sannan na biyu akwai anaerobic respiration. Shi wannan respiration ɗin ana iya broken down ɗin glucose amma ba tare da oxygen ba, wanda idan an yi hakan sai ya samar da alcohol ne da carbon oxide da kuma energy, wanda energy ɗin da yake samarwa ba yi da yawa, kamar 2 ATP ne. Saɓanin shi wancan na aerobic wanda yake samar da kusan 38. Ka ga suna da bambanci sosai. Wasu microorganism, wasu ‘yan halittu haka kamar yeast, kamar bacteria, kamar fungi, kamar endoparasites irin su tapeworm kenan, macijin ciki, da roundworms, dukkan suna wato wannan respiration ɗin ne, wato anaerobically kenan. Anaerobic respiration na yeast shine ake kira masa alcoholic fermentation. Da haka idan za a yi giya na gargajiya shi ake sawa, sai ya zama cewa an samar da alcohol, an samar da giya. Ana fara canza shi glucose ɗin ne zuwa pyruvic acid. Daga pyruvic acid kuma sai ya zama an reducing ɗinsa zuwa ethanol ta accepting ɗin hydrogen na NADH. Kaman mataki na farko shine idan akwai glucose sai a samar da abin da ake kira glycolysis, NAD ya samar da pyruvic acid, sai a samar da 2 ATP. Daga nan mataki na biyu, pyruvic acid ɗin kuma idan ya haɗu da NADH sai ya zamana ya koma alcohol, a ƙara samar da wani 2 ATP ɗin da NAD kenan plus. Akwai wani nau'i kuma na anaerobic respiration ɗin wanda ake ce masa lactic acid fermentation. Shi a wannan respiration ɗin glucose ɗin ana breaking down ɗinsa ne zuwa pyruvic acid, sai a yi reducing ɗin shi pyruvic acid ɗin zuwa lactic acid ba tare da an samar da carbon oxide ba. Shi lactic acid fermentation ya fi aukuwa ne a wato ƙwanji ko tsokan nama na dabbobi haka. Kamar misali mutum ya yi gudu ya gaji ɗin nan, to sai ya ga lokacin babu enough oxygen tare da shi da zai shiga ya yi aikin, sai ya zamana an samar da wannan respiration ɗin. Ta haka ma yake sa mutum ka ga ya gaji sosai haka, saboda ana reducing ɗin wannan pyruvic acid ne zuwa lactic acid. Shi taruwar wannan lactic acid ɗin ne a ƙwanji, a cikin tsoka, shi yake kawo muscle fatigue da aches, mutum ya riƙa jin wato ciwo da kuma ya gaji haka. Idan mutum ya yi exercise ya gaji da haka, yana recovering ne ta yawan shaƙar iska da za ka ga yana ta haki yana shaƙar iska haka. Akwai abin da ake kira oxygen debt, kamar bashi na oxygen kenan.
Shi wannan oxygen debt shine oxygen ɗin da ake buƙata a yayi oxidizing lactic acid zuwa pyruvic acid, daga kuma pyruvic acid zuwa carbon dioxide da water, sannan a samar da chemical energy. Salamu alaikum.